Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu da kuma cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya, ƙarƙashin jagorancin mai riƙon hukumar Hajiya Khadija Hussaini Sa'id, ta gabatar da cewar shekaru 3 na mai girma gwamna a matsayinsa zaɓaɓɓen gwamna, hukumar ta samu nasarori masu ɗimbin yawa a lokacin da take jagorancin wannan hukuma kawo yanzu. Ta ce tabbas ko shakka babu nasarorin da wannan hukumar ta samu ya fi gaban a lissafa. Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta bayyana haka ne yayin da take ganawa da gidan talabijin na Alsababa a birnin Kano. Ta ce kawo yanzu irin nasarorin da kuma gudunmawar da wannan hukuma ta samu daga gwamnatin jiha ya fi gaban a lissafa. Ta ce ko shakka babu a yanzu dai kam ayyukan da wannan hukuma ta gabatar yana da matuƙar yawa. Hasali ma dai babban nasarar da suka samu shine harhaɗa kan asibitoci masu zaman kansu da ƙididdige su da kuma yi musu ƙididdiga da sanin ina suke da kuma sanin ayyukan da hukumar asibitocin suke gabatarwa. A ɓangaren asibitoci da cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya kuwa, Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce ko shakka babu wannan hukuma ta yi nasara wajen tabbatar da ayyukansu da kuma sahale musu domin gabatar da ayyukansu tare da ba su bita da kuma ba su shaidar gabatar da ayyukansu a faɗin jihar Kano, duk da irin ƙalubalen da wannan hukuma ke fuskanta, amma dai aikinsu bai tsaya iya nan ba. Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ƙara da cewa:
Kaga mu wannan hukuma ne da nake wakilta, ita zaman kanta take ne, tana lura ne da asibitoci da suke zaman kansu. Da fa kara zube suke, da abin da suka ga dama suke yi, babu wanda zai iya tsawatar musu. Amma zuwan wannan gwamnati, alhamdulillah, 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 yanzu babu wani asibiti duk girmansa duk ƙanƙantarsa da FIMA za ta kiraye shi ko ya zo ko ta je ta tura ma'aikatanta da ba zai shiga taitayinsa ba. Kuma babu wani asibiti da zai yi aiki a cikin jihar Kano ba tare da sahalewar hukumar nan ta FIMA ba, domin bayan ma rajista da ake musu, kafin a yi musu rajista sai an je an duba inda suke so su yi aikin tukuna. Wannan wuri ya cancanta a yi aiki? Babu inda ba za ka iya buɗe asibiti ba, amma fa akwai doka. Ba za fa ka je ka buɗe asibiti a cikin shopping complex ba. Kaga ai ba zai yiwu ba, ana harkar kasuwanci kuma a ce ana kwantar da mutane, ai kaga wurin ba zai yiwu ba. To muna da irin wa'annan dokoki. Ko ka je ka gama siyayyan ka, ka gama komai, kana zuwa mana in muka kalli wurin muka ga bai dace ba a ce an samu ɓangare na lafiya a nan wurin har a kwantar da mutane, to muna hanawa. Sai mu ce ba mu hana ka kai ba, amma je ka ka samu wani wuri inda ya dace. In ka je ka samu, muka je muka duba muka ga ya cancanta, za a baka license ka buɗe. Wannan na wata 6 ana kiran shi provisional certificate to practice. In ya wuce, in kai wata 6, to fa za fa ka dawo FIMA. In ma baka dawo ba, FIMA za ta zo. Tunda ai tana da list ɗin ma'aikata asibitocin da ta buɗe na waɗannan watannin. To FIMA za ta zo maka ko ta kiraye ka, to za ta koma abin nan da ka ce za ka yi shi kake yi ɗin, ko kuma a'a ka sauka daga wannan gwadaban ka kama wani naka. To muna zuwa muna wannan ziyarar bazata da muke kiran shi supportive supervision. Wannan supervision ɗin ana haɗowa ne da ma'aikata daga ɓangare daban-daban na lafiya. Wani ma ya ma yi ritaya, amma saboda ƙwararre ne, masani ne a wannan ɓangaren, za a gayyace shi a ce da Allah ya zo, za a fita da shi. Wa'annan asibitocin ana kewaya su a 44 local government, da duk inda akwai asibiti ko lab mai zaman kansa, to hukumar FIMA za ta je nan wurin. Za a je a duba a ga abin nan da kuke yi hakan ne, daidai ne ɗin, ko a'a kun sauka daga kan gwadabe. Idan muka je ma sai an ɗauka file ɗinku ake tafiya. Wa'annan ma'aikatan nan da kuka ce kuna da su professionals, wala Allah likita ne, nurse ne, physiotherapist ne, dentist ne, radiographer ne ko radiologist, kowanne ne da kace kai kuke da shi. To fa in fa muka tafi fa wannan asibiti muna son ganin su. Tunda doka ta ce duk wani asibiti da zaka buɗe, to likitan da zai lura da asibitin, doka ta ce kada ya wuce kilomita 25 daga wannan asibitin. To mun zo daga inda asibitin yake, to kada ya wuce kilomita 25. To kaga ko idan muka zo muka ce a kirawo likita, aka ce likita baya kusa, muka ce to ga mu nan muna zaune muna jira, ai kaga to akwai matsala kenan. That means ya haura 25 ɗin. To kowanne sai an ce masa, "Ina wani, ina wani, duk ku fito mana da su, nuna mana ID card ɗin naka, kai ne." Kaga to irin wannan, kaga mu amana ce aka ɗaura mana, kuma muna ƙoƙari mu ga mun sauke wannan amana. Shi wannan supportive supervision ɗin nan fa ba fa abu bane ƙarami, domin kaga zaka tashi motoci huɗu zuwa biyar, zaka zuba musu ma'aikata, za a zuba musu mai. In suka fita tun ƙarfe 8, wani fa ba sa shigowa sai ƙarfe 6 na yamma, za su dawo hukumar nan da muke, sannan a zauna a rubuta report. In an rubuta report, a tura ma mai girma kwamishina, shi kuma kwamishina ya tura ma mai girma gwamna.
Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce daga irin nasarorin da suka samu da goyon bayan da suke samu daga gwamnatin jihar Kano yasa a yanzu haka hukumar tata ta ci gaba da faɗaɗa bincike da kuma tantance asibitoci masu zaman kansu da cibiyoyin har magunguna na gargajiya, wanda kawo yanzu tun daga shekara ta 2023 zuwa yau hukumar ta rufe asibitocin da basu cika ka'ida ba, kuma na ci gaba da binciken waɗansu asibitocin da suka ƙi su cika ka'ida da kuma bin dokokin hukumar, wanda a yanzu haka dai ta samu nasara wajen gyarawa asibitocin da basu cika ka'ida ba zama.
A wurare daban-daban ba lokaci guda, sai yake da wakilai. To mu a matsayinmu na wakilansa mun tsaya mun tabbatar cewa lalle lalle sai an yi daidai, kuma iya daidai gwargwado, daidai gwargwado mai girma gwamna yana mana. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba shi mataimaka nagari wanda za su taya shi sauke hakkokin da yake kansa.
Da take magana kuwa dangane da irin kiyasi da kuma adadi da hukumar ta gudanar domin gano asibitoci da suke a faɗin jihar Kano, Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce.
Hawa hawa ne. Muna da abin da ake kira asibiti asibiti, wato hospital. Sannan muna da clinics, kaga shi ma sunan shi asibiti. Sannan muna da wuraren haihuwa, maternity, kaga shi ma a Hausance ai sunansa asibiti. To kawo yanzu muna da asibitoci sun fi 980 a Kano. Muna da wannan shine jimilla general asibiti, yawwa. Muna da maternity kaɗai, muna da guda 450 a tsaka daga cikin metropolitan zuwa other local governments, muna da guda 450. Muna da clinics clinics sun fi 300. Muna da asibiti asibiti sun fi guda 200. Muna da ɗakunan gwaji, muna da single labs wanda kurin laboratory ne, muna da double line laboratory, su ne diagnostic centers, su ma muna nan da su sun fi 100 da a cikin Kano, kuma kowannensu an san da shi. Yau in ka tambaya ka ce ma asibiti kaza, yanzun nan a wayata zan duba maka wannan asibitin ma yana nan tukuna. In yana nan zan ce maka yana wuri kaza, Dr. wane ne ko lab scientist wane ne yake in charge of wannan lab ɗin. Eh, muna da shi. Yanzu ƙoƙarin da muke
Haka kuma Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce a ƙoƙarin hukumar ne na ƙara inganta ayyukanta, za ta zamanar da aikinta a zamanance, inda za a samar da wani dandali na zamani inda za a lalubo dukkanin asibitocin da suke a faɗin jihar Kano ta hanyar zamani.
Ka duba kowane asibiti, kana cewa asibiti, kamar ka ce orthopedic hospital a private, zai nuna maka orthopedics guda nawa, sai ka zaɓi wanda kake so. Sannan muna so mu yi shi in such a way wanda suke nesa da Kano, kamar mutanen Doguwa, Tudun Wada, Ƙaraye, su Kunci ɗin nan, Tsanyawa, su samu za su iya yin registration ko renewal ɗinsu online, ba sai sun shigo FHIMA ba.
Da take bayani kuwa dangane da yawan adadin asibitoci masu zaman kansu, musamman ma na gargajiya, Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce.
Na FHIMA da masu maganin gargajiya, su ne traditional, da waɗanda suka je su ƙasashe daban-daban suka yo karatun harkar magani, masu yin alternative medicine, Duk suna ƙarƙashin kulawar FIMA, da unguwan zoma su ma duk suna ƙarƙashin kulawar FIMA. A bara 2024-2025, mai girma gwamna ya ba da dama, ya ce muka nemi, muka ce muna son mu san adadin yawan masu maganin gargajiya, shine traditional, complementary da alternative medicine, da idan masu TBA, su unguwan zomomi. Muka ce muna son mu FIMA, tunda mu ne alhaƙin lura da su, muna son mu san adadin su a 44 local government. Mai girma gwamna ya ba mu wannan dama, aka saki kuɗin da aka fita aka yi census ɗin nan. Census ɗin nan, abin sha'awa da zaka ga na ƙididdigan nan da aka yi nasu, abin sha'awan shine ba wai da biro da pencil aka yi shi ba, a'a, online ne, ODK aka yi amfani da shi. Kai kanka mai ɗaukan bayanin fa sai fa kana wurin. Kana yi yana nuna ma Bureau for Statistics kana nan wurin kake ɗauka, domin sai ya yi capturing coordinates ɗin inda kake. Kaga babu batun ka shiga gida ka je ka zauna kana ƙirƙira, dole kana wurin, ga hotunan su an ɗauka, ga duk bayanan su, ina yake yawo yake, yana tafiya cirani ne, a'a zama yake a wuri ɗaya, a wani ƙauye yake, gada yayi ko taka haye yayi. Muna da masu maganin gargajiya da ita hukumar FIMA ta san da su, shuwagabanninsu suka san da su, tunda kowane ɓangare yana da shugaba. Masarautar magani ta jihar Kano, tunda kowanne akwai sarkinsu, aka san da su, muna da 10,905 a Kano. Wannan shine report ɗin da aka yi fitar na certificate ɗin nan kyauta ne. Hukumar FIMA da ma'aikatanta su suka je wa'annan local government ɗin guda 44. Abin sha'awa a wannan ƙididdiga da aka yi, sai muka gano cewa maza su ne kashi 73% a masu maganin gargajiya, mata kuma su ne kashi 27. To a wannan ƙididdigan mu kuma da muka yi, sai muka ƙara tafiya ma, ba ma a ƙididdigan muka tsaya ba, sai muka tsaya muka ce su waye ma masu ilimi tukuna a cikinsu? Waye ya yi secondary, mutum nawa ne? Waye yake da diploma, mutum nawa ne? Wane ne yake ma da so wannan babu abin da za mu ce ma mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka mishi da mafificin alheri, domin ina tabbatar maka da cewa duk Najeriya, ba zan maka kafara ba, babu state ɗin da yake da ƙididdiga na masu maganin gargajiyan shi sai Kano. Kuma wannan ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, wanda uba ne a gare mu, shugaba ne a gare mu, da kuma jagorancin mai girma kwamishina na lafiya, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, aka samu aka yi. Wannan ƙididdigan an fara ta ne tun lokacin Professor Salisu Ibrahim Ahmad Ibrahim, former DG namu. Saboda yana kaga shi babban likita ne, amma yana duk gidajen mu mun taso. Mun gani ana sha ɗin, ba wai ba a sha ba, ko kuna bokon ana ɗan ɗaukan ƴar sabarar nan, ɗan hannun nan, ɗan ararraɓi, a ce gashi a ba mu yaro. Kai hatta jiƙa kanwa aka yi aka baka in kana ciwon ciki, ai maganin gargajiya ne kanwa. Ka gani? To sai yake so a tsaftace abu, saboda akwai baƙin haure da suke hauro mana, suna zuwa suna ɓarna ga al'umma. Eh, yanzu babu wanda ba mu sani ba a cikin su. Yau in aka samu matsala, wallahi kana kira desk officer gare mu a nan a FIMA na masu maganin gargajiya, ana samun matsala za mu kira sarakunan su.
Mai riƙon muƙamin babbar daraktar hukumar, Hajiya Khadija Hussaini Sa'id, ta ce a yanzu dai ko shakka babu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa gwamnatin jihar Kano ta yi iya ƙoƙari wajen farfaɗo da wannan hukuma tare da ba wa asibitoci masu zaman kansu gashin kansu don su dogara da kansu, da ba su lasisi da kuma ba su bita ta musamman domin su dogara da kansu, haɗi da su kansu ungozomomi da sauran cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya, su ma ba a bar su a baya ba. Kawo wannan lokacin dai asibitoci masu zaman kansu a Kano yanzu sun shiga taitayinsu, sun kuma gyara sahunsu. Su ma dai cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya sun shiga taitayinsu, domin kuwa suna bi da wannan hukuma ne, suna kuma karɓan umarni daga wannan hukuma.
Ƙarƙashin jagorancin Khadija Hussaini Sa'id, wanda a yanzu haka dai an samu nasarori masu ɗimbin yawa. Sai dai kuma ta ce ba fa iya nasarorin kaɗai ba, akwai ƙalubale da wannan hukuma take fuskanta, waɗanda suka haɗa da.
Babban ƙalubale da muke samu shine rashin motoci. Ba mu da wadatattun motocin da za mu yawo mu karaɗe duk Kano, domin idan za mu yi supportive supervision a wurin mu, saboda kullum za mu fita, kullum za a gan mu, ba wai a cikin ƙwaryar Kano ba, a'a, wajen Kano.
Duk da irin ɗumbin nasarorin da wannan hukuma ta samu, alal haƙiƙa a gefe guda ba ta iya rasa nasaba da samun ƙalubale, domin kuwa Hajiya Khadija Hussaini Sa'id ta ce babban ƙalubalensu shine rashin mota da za su kewaya zuwa ƙananan hukumomi 44 tare da ma'aikatanta domin ƙara binciko da asibitocin masu zaman kansu da kuma cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya wanda suna ƙarƙashin ma'aikatar ma ofishinta, wanda dole ne ta kalle su. Idan matuƙar gwamnati ta samar da motoci ga wannan hukuma, to tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.